Sanarwa ta 19 daga Rundunar Sojin Iran. Hari na ramuwar gayya kan cibiyar rundunar musamman ta Amurka a Al-Tanf na Siriya, saboda shahadantar da sojojin Iran a Iranshahr. Da sunan Allah mai murƙushe azzalumai, ku yaƙe su har sai zalunci ya ƙare. Rundunar Kare Juyin Juya Halin Musulunci ta Iran ta sanar da cewa, a matsayin martani ga hare-haren da sojojin Amurka suka kai, rundunar sararin samaniyarta ta ƙaddamar da wani hari na bazata kan cibiyar rundunar musamman ta Amurka da ke Al-Tanf a ƙasar Siriya. Sanarwar ta ce an kai harin ne a zagaye na 11 na Operation Nasr na biyu mai taken Aba Abdullahi Hussein alaihi salam. Kuma an sadaukar da shi ga sojojin Iran da suka yi shahada a Bampur da Iranshahr. A cewar sojin Iran, harin ya lalata na'urar radar, ya tarwatsa jirage masu saukar ungulu na rundunar musamman ta Amurka, tare da jawo asara mai yawa a cikin sojojin Amurka. Sanarwar ta bayyana cewa wannan farmaki ramuwar gayya ce kan kashe sojojin Iran da aka yi a daren da ya gabata a Iranshahr. Sojin Iran ta kuma jaddada cewa har yanzu Iran na da cikakken iko a mashigin ruwan Hormuz, tare da yin gargaɗin cewa ba za a bari a fitar da ɗanyen mai ko iskar gas daga yankin ba matuƙar Amurka ta ci gaba da kai hare-hare. Nasara tana ga Allah ne kaɗai, mabuwayi mai hikima. Rahoto daga Muhammad Bala Afuwa, ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK.